'Yan uwa musulmi, mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ga babban malaminmu kuma ɗaya daga cikin iyayenmu, Sheikh Bashir daga Ghana. Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Malam Abubakar ya fita a nan wurin, amma ga Malam Hamisu wanda muka zauna tare. Wata rana mun tafi wa'azi Burkina Faso, cikin wani gari da ake kira Wagadugu, babban birnin Burkina Faso. Daga nan mun tashi mun tafi wa'azin, muna isa garin ana gama wa'azi. Za mu dawo kuma motar mu ta buga. Ko Nijar ba mu iso ba. Ga Malam Hamisu gashi nan zaune, kuma guzuri ya ƙare. Ya za a yi? Muka ce to ai su da ake tunanin an rufe wa'azi ba a rufe ba, nan inda muka sauka mu ma sai mu buɗe nan. To wannan wa'azin da Sheikh Bashir ya mana ranar shine wa'azin da ya yi mana a Burkina Faso. Domin lokacin ana yayin kaset na nazari, to ko baka je wa'azi ba, to za ka siya wato kaset ko kuma za a baka kaset. Ya karanta mana wannan sako na Imamu Shafi'i wanda ya ce masu hankali mutum biyar ne. Man arda khaliqahu qabla an yalqahu, man bana qabrahu qabla an yudkhilahu, man taraka ad-dunya qabla an tatrukahu, man hasaba nafsahu qabla an yuhasaba alayhi, man salla qabla an yusalli alayhi. Masu hankali mutum biyar ne. Wanda ya bar duniya tun kafin duniya ta bashi. A nan Zaria, a nan Majarar, ga Alhaji Maji, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Wata rana an yi gasar karatun Alkur'ani a Kongo, Malam Musa Sahabi yana nan da ransa, Malam Abdullahi yana nan da ransa, dan gidan ma'amar gari Alhaji Tukur Mila, su ne malamanmu a wannan lokaci. Aka kwaso mu ɗalibai muka zo mu gaida Alhaji Maji, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Kullum na zo biya wannan magana ta Imamu Shafi'i, Alhaji Maji nake gani a gabana. Allah shi yafe masa. Cikin ‘ya'yansa wata ta dafo nama ta kawo masa. Ina faɗin wannan maganar da babban murya saboda a Zaria, a nan Majarot, gidan Alhaji Maji abin ya faru, Malam Musa Sabi yana nan da ransa. Mun gama gaida Alhaji Maje, sai ce ga abu nan an kawo, ku buɗe ku ci. Sai aka miƙo masa, ana buɗewa sai ya ga nama. Sai Alhaji Matsayi ya girgiza kai. Sai aka ce, "Alhaji, lafiya?" Sai ce da naman nan da gauta yanzu daɗinsu ɗaya a bakin shi. Ka ga tarihi da yadda muna nan Zariya har tashi kiyama ba za mu tare Alhaji Maje ba, saboda abin alkhairi da yi. Amma sai da Allah ya tsawaita rayuwarsa, test ɗin bakinsa ya koma da gauta da nama daɗinsu ɗaya. Ku guji duniya tun kafin duniya ta guji. Mai hankali na uku, wanda yake wa kansa hisabi kafin a yi masa,